Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ni ne naku Umar S Calypso, wanda aka fi sani da Calypso a Ministry a suna na TikTok kenan, a YouTube channel kuma mai suna Ilimin Tafin Hannu TV channel. Idan yau ka fara zuwa YouTube channel ɗin mu, ina kamata kai subscribing, sannan ka danna alamar kararrawa, saboda abubuwan da muke a wannan channel ɗin yana da matuƙar da amfanar da al'umma sosai sosai. Ba dan kuma muke wannan karatun ba sai dan ka san da wa za ka yi rayuwa, kuma ka san kai wane ne, ta yadda a zanen hannunka za mu gaya ma abubuwan da ke gudana a tattare da rayuwanka. Masu so a duba musu kwa musu bayani akan nasa hannun, ga namban waya kamar haka, za ku iya ɗauka ku tuntuɓe mu, za mu yi muku bayani daidai gwargwado. Amma mutum ya sani cewa akwai abin sadaka da ake bayarwa, saboda mafi aksari sai dai mu ga hoton hannu direct kawai sai mutum ya ce a mun bayani akan wannan hannun. So yau na yi sanar wannan saboda na san mutane dama sukan kalla ba tare da sanin cewa akwai abin sadaka ba, shi ne suke mana irin wannan. To yanzu na yi wannan sanarwar. So yau za mu yi magana akan alamomin aure, iya marriage line za mu yi magana akan shi. Shin yaushe ne mutum zai aure? Bugu da ƙari, wani alama ne zaka gani a hannun mutum kasancewa auren shi na da farin ciki ko yana shan wahala aurensa? Haka zalika, wani alama ne idan ka gani ko kika gani a hannun ki yake maganan cewa akwai rabuwan aure? So duka irin wa'ina ana ganin su a tafin hannu, kuma akan su yau za mu yi magana. Ok, sai mu shiga wannan na farko, shi zai mana magana akan cewa yaushe ne auren mutum zai kasance. Kamar yadda na faɗa cewa daga inda ya fito daga nan ake dividing a gane cewa yaushe ne auren mutum. For example, idan namiji ne a shekara 50, ana dividing divide by 2, yana bada da shekara 25, shine idan ya fito ma tsakiya kamar yadda nawa ya fito. Idan kuma na mace ne, ana 40 divide by 2 zai baka 20, shine idan nata ita ma yana tsakiyar nan. To auren ta kasa da shekaru irin 25, namiji kuma kasa da shekaru irin a daga shekaru 20 da kasa da 27 kenan za a ce. So idan kun kalli wannan da na sa da kyau da kyau, za ku ga cewa akwai 16 shine can ƙasa, akwai 21, akwai 28, akwai kuma 35, in kun kalla da kyau. To wannan yana indicating both maza da mata. So wasu za su tambaya cewa wani hannu ake dubawa, shin a hannun dama ne ko a hannun hagu? Eh, wannan tambaya ne mai kyau. A inda India suka fi ta'allaka, da yake karatun ya fi zurfi a India, su sun fi cewa a mata ana duba hagu, a maza kuma ana duba dama. Yayin da kuma Romans da kuma wasu UK, su England suka tafi cewa a hannun maza ana duba hagu, mata ana duba dama. Yayin da kuma wasu fannin suka tafi cewa duka hannu biyu ake dubawa, irin su China kuma suka tafi cewa duka hannun hagu ake dubawa. To kai kuma ya danganta daga wani fage ko na wa'inne ka fi amincewa da shi ko ka fi yarda da nasu. Ok, so in kuka kalli wannan da kyau, wannan yana indicating lokacin auren, shekarun. Idan naka yayi can ƙasa, yana can ƙasa, to irin 14 ne. Idan ke ne, in mace ne, irin 14, 15, 16 to irin 19, auren wuri kenan. Yayin da kuma idan namiji ne, za a sa irin shi daga irin shekaru 17 kenan zuwa sama, za ku samu cewa wasu sun yi aure a irin wa'innan lokacin cika. Haka zalika ɗan sama da shi mai 21 ɗin, idan mace ne za a ce 20, za a iya cewa irin 19, 20, 21 highest kenan zuwa 22. So idan namiji ne kuma za a ce 20 to 23 shi kuma namiji. Ya akwai abokina da hakan ne, dan uwana ne kuma, yanzu haka ma ran Asabar ɗin da ta wuce aka ɗaure shi da ita. Ok, so sai na saman na kuma 28. In kun kula da kyau, to idan mace ne zai zama 25, 26, 27 ne, yayin da namiji shine 28, 29 to 30. Sai na saman nan kuma namiji shine above 35, yayin da mace kuma tana above 30, ma'ana sama da shekaru 30. Wannan shine lokacin auren, ma'ana a wa'innan shekarun, within that years za ka yi aure. Ya danganta da kai daidai position ɗin da ya fito maka. Wasu za su tambaye ni masu guda biyu ba, masu guda huɗu ba da sauransu. In kun biyo na sannan a hankali za ku ji bayanai. So sai wani alama ne ka gani za ka san cewa yana jin daɗin auren shi, ko kuma ka gani a halin ka san jin daɗin auren ka? In ka kalla nuna da kyau, ban san ko kuna gani ba, akwai X a nan a Jupiter ɗina. So wannan X ita ke maganin cewa akwai mystic cross kenan, tana maganin cewa akwai jin daɗin aure, ma'ana akwai farin ciki a zamantakewan aure na ni da iyalina. Wannan X ɗin da ta nuna, to ko ke ne ta nuna miki X a Jupiter, haka yake nufi, ko kai ne, ko ma wane ne, abin da yake nufi kenan. So a cikin ma'annikanta jin daɗin aure yana daga ciki. So sai kuma idan ash ita ma ta fita a wajen ko square, duk idan sun fita wannan wurin, yana maganar cewa akwai jin daɗin aure. So sai kuma alamomin rabuwan kuma fa, ya ake ganin su? So ga su kamar haka. Na farko, idan marriage line ɗinka ya to sai kalli yatsan sai kalli heart line ɗinka, wannan yana maganar cewa gaskiya auren nan akwai matsala a ciki, kuma ba a jin daɗin zamantakewa da juna.
Wanda daga ƙarshe ma zai iya zamantowa da baƙin ciki haka a auren, ko da ba a rabu ba. Shi wannan yana magana cewa auren ba farin ciki gaskiya, ma'ana ana samun matsala a zaman auren. So sai na gaba shine kuma wanda nashi ya taba can, sai kuma wani ya fito. Wannan kuma me yake nufi? Wannan yana maganan cewa za ya zama na cewa shi abokin zaman naka zai riga ka rasuwa, sai ka auri wani. Wannan yana ɗaya daga cikin misalansa yadda ake predicting shi kenan, cewa mutuwa ne, rabuwan aure ne, amma yana maganan mutuwa. Zai mutu ne ka auri wani, ko za ta mutu ne sai ka auri wata. Ma'ana aure biyu ne, amma kuma ba saki yake magana ba, divorce ba ne, yana maganan death ne. So sai kuma wannan alama na gaba shine fate line, sai kuma wani layi ya fito daga duniyar moon ɗinka, daga moon, sai kuma ga marriage line ɗinka nan kallon sama. Wannan ma yana magana jin daɗin aure da farin cikin aure. Yayin da kuma idan ka ga irin wannan, an kuma samu damuwa, zai zama cewa matsala a zamantakewan aure. Shine wanne? Shine wanda in fate line ɗinka ɗan rabe, ga kuma wani layi ya fito daga duniyar Venus ɗinka ya shige tsakani, ga kuma wani layi ya fito daga moon ɗinka ya haure sama. To wannan yana magana cewa matsala a gidan aure, ma'ana rabuwa. Sai kuma idan ka kalli zanen aurenka, idan ya fito ya buɗe guda biyu daga ƙarshe, ko da ƙarshe ya buɗe guda biyu, wannan shi ma yana magana break up a soyayya. Kuna tare da mace, wannan yana maganar rabuwa. Haka zalikan aure ne, ɗan ƙanƙanin abu kan iya jawo rabuwan. Ɗan ƙanƙanin abu, sabulu kaɗai ma, daddawa kaɗai sai ta sa ku saki juna. Daddawa kaɗai, oke, ka sake ta, to so za ku break up. So wannan shi yake magana. Sai kuma wanda nashi buɗe daga farko da ƙarshe kuma ya haɗe, wannan kuma yana magana cewa auren, daga farkon auren za a sha wahala, za a sha fama, za a yi rikici, a yi faɗa da sauransu, amma kuma daga ƙarshe komai zai zo ya yi kyau. So in ka ganka da irin wannan, to ku yi haƙuri da juna, ko in ki ganki da irin wannan, ku yi haƙuri da juna idan an yi auren. Wannan yana magana za a zo komai zai wuce. So sai kuma na gaba shine wanda nashi ya taɓa heartline kuma ya kalli sama. Wannan shi ma yana magana cewa za a samu damuwa sosai a zamantakewan auren nan, kuma haka zalika kuma za a samu cuta, mafi yawan irin rashin lafiya ya shigo tsakani, har a zo a samu a ga cewa ba za a iya zama da juna ba, a zo a rabu. Sai yayin da kuma idan ka kalla da kyau, shi kuma wannan ga fate line ɗinka, sai kuma wani layi ya fito daga Venus ya je ya taɓa layin aurenka. So shi ma wannan yana magana cewa rabuwa ne a zamantakewan auren, but amma me abubuwan da zai fi jawo rabuwan shine irin su yaudara ne, cutarwa ne, ɗaya zai fi cutar da ɗaya da dai sauransu. Ire-ire wayannan abubuwan shi ya fi kawo rabuwan auren nan. So sai shi kuma wannan na bakwai shine in ka kalla da kyau cewa ya taɓa fate line, heartline kai, da wani zane ya taɓa heartline ya kalli a tsaye, sai kuma ga lifeline, sai kuma sorry kai, ga marriage line. Bayan marriage line ɗinka kuma sai kuma wani ɗan zane ɗaya ratsa tsakanin su, ma'ana A ya fita wajen. Kun ga, kun kalla da kyau, wannan sign ne na A, to A mara kyau kenan. So wannan yana magana shi ma za a samu matsalan rabuwa, amma shi ma rabuwan ya fi magana akan sakin aure, an mutuwa gaskiya, death ne. Wannan ya fi magana gaskiya akan mutuwa. Mai A ɗin nan yana magana cewa mutuwa ne, ɗaya zai yi sosai a gaba sai ka ƙara wani aure ko ki ƙara wani aure. So sai shi kuma wannan wanda ya taɓa brain line kuma fa, ga wani layi ya tashi daga brain line ya taɓa marriage line. Shi kuma wannan yana magana cewa auren zai ta kawo ma zafin kai, zai ta kawo ma zafin kai, ta caza maka, ya ce kai, sai ka ce dole haka auren yake, ya sake ni mana, ko kuma kai, in sake ta mana. Kullun zafin kai daban, na yau daban, na gobe daban. To shi mai irin wannan abin da ke biyowa baya kenan, tunda kun ga zane ya taba da na kai ne. So still sai na gaba, idan muka ga wani kana da fate line, very clean fate line irin wanda ake so, zane mai magana kan nasara, ɗaukaka, arziki da sauransu, sai kuma wani zane ya fito daga Venus ɗinka, duniyar family ɗinka, family issue, sex issue, ya taɓa wannan fate line ɗin, sai kuma wani zane daga moon ya taɓa shi ma fate line ya wuce. Wannan yana maganan cewa gaskiya wajen aure ma abin da zai fi zama ma ƙalubale wajen kwanciyar aure ne. Maybe ka fi ƙarfin matan, ta ce kai na zai dai wallahi ka sake ta, ko irin dai ko matan ta fi ƙarfin ka. In kai ne mai shi, za ka fi ƙarfin ta ne wajen saduwan aure. Sorry, kai za ta fi ƙarfin ka wajen saduwan aure. Kai za ka zaɓi ka ce ina haba harija ce, kashe ni za ta yi. Idan kuma ita ce take da wannan, ki kuma za ki fi ƙarfin shigun aure. Idan kuma ma'ana dai mai shi wannan ɗin zai zama cewa shi ne lagwani a wajen saduwan aure, ma'ana ɗaya zai fi ɗaya ƙarfi.
Da yanda wannan abin ya ɗaya daga ciki da zai kawo divorce. Haka zalika kuma family members, shi ma Venus sun san duniyar family members ne, family issues. So za ta samu rikici, kai kaza kaza da gulma da wasu abubuwa dai haka da zai dinga bulluwa daga fannin danginta ko fannin danginka har ya ja muku ko rabu da juna. So duk wa'innan suna daga cikin alamomin. Ma'ana problem din mostly yana created daga kan relatives ne, ko kuma family, ko kuma sex. Gaskiya problems din wa'innan ya fi creating daga wa'innan guraren ne problems din gaskiya, ba wai a daga zuciya bane ko daga kai ko kuma irin zamantakewan ku, ko wajen saduwa ne, ko irin abokai da kawaye da yan uwa haka, ko kuma a dangi su ta ziga ku da wasu abubuwa har a samu rabuwan juna. So shi alama ne na rabuwan aure wannan. Sai na gaba kuma, idan kun kalli fate line ɗinka very clean, amma kuma ya rabe daga tsakiya ya zama biyu, sai wanda yancan da ya raba sai tafi Jupiter, ya kalli duniyan Jupiter. Wannan shi ma yana magana cewa akwai damuwa. Rule of law, kun san Jupiter tana magana akan tafiyar da soyayya. To tafiyar da soyayyan kan nan akwai damuwa. Kuma soyayya kuke da wata, ba alama aure tattare da kai da ita. Idan kuma a'a, dama kawai an yi auren ne, to akwai alamar rabuwa kuma fa. Allah ya sa mu dace. Ok, so sai na gaba shine wanda ga fate line ɗinka very clean, amma sai ga wasu zanuka guda biyu sun tashi daga kan Venus, sun haura, sun tsare, sun wuce fate line ɗinka. Wannan shi ma fa yana magana rabuwan aure ne, amma kuma mafi aksari makiya za su fi shiga tsakani, a ta ziga shi a waje ko a ta ziga ki a waje. Ma'ana makiya ne suka yi ca a wannan auren har aka yi da an rabu. Ba wai irin dama daga son son ku bane ko kuma daga son ranku bane, no, kawai makiya ne za su shigo har a raba tsakani. So sai mu koma kuma zane mai magana akan zuciya. In kun kalla da kyau, zane magana akan zuciya, ga wani zane ya fito ya tafi Jupiter, shi wannan da ɗaya, shi ma wannan na biyu, ko ya yi cross, wani ya crossing ko bai crossing ba, in dai a haka suke, shi ma yana magana gaskiya akwai rabuwar aure tsakaninka da ita. Amma gaskiya auren ku zai zama cewa akwai damuwa sosai, akwai damuwa zamantakewa auren ku. Yana maganan break up kuma a soyayya. So sai still kuma kana da joint gentles of Venus. Wannan gentle of Venus din gashi nan yana fitowa tsakanin wa'annan yatsu guda biyu nan, shi zanen ke fitowa, kuma kana da fate line. To shi kuma wannan yana magana cewa daɗin aure ne, kun gane? Amma kuma daɗin auren gaskiya yana yawa, ma'ana daɗin auren irin ɗan kaɗaɗin nan ne, kun gane? Ma'ana akwai sad a cikin zamantakewa auren, akwai irin matsala dai gaskiya a zama auren, amma kuma yana ɗaukan daɗin aure, amma kuma matsalolin sun fi yawa. Shine kawai da sai a ce matsalan aure, kun gane? Matsalolin aure. So sai kuma zane na gaba, ki duba hannun mijinki idan yana da wa'innan guda biyu, kai ma ka duba na matanka in tana da wannan guda biyu. Wannan yana maganan zaka ji daɗin zama da ita, zaki ji daɗin zama da shi, amma fa idan ya taɓa aure ya rabu da matar, ko ta taɓa aure ta rabu da mijin, kuma duk mijin na da rai ko kuma matar tana da rai, to fa suna tare da juna fa daga baya ba. Ma'ana yana magana cewa akwai irin xx ɗin nan, ex boyfriend, ex girlfriend, ex husband, ex wife da kuke tare da juna duk da an yi wani auren. Yana magana cewa ka aure ta, tana da wani saurayi, wani saurayi suna tare fa. To sai ka duba naka da kyau, Allah ya saka ka gani. Ok, sai mu tafi zane na gaba, shine fate line ɗinka very clean ya fito, sai kuma ga wani zane ya fito a tsakiya. Wannan yana magana cewa auren akwai daɗi, amma za a samu damuwa. Damuwan da za a samu shine maybe zai ga wata a waje ya fara santa, sai ita wannan ta zama amarya kenan, ta zo ta sa kishiya a gaba. Kin ga wannan a hannunki, ki san cewa kishiyar ki za ta zo, wacce za ta zo gidan nan za ta sa ki a gaba, ma'ana za ta causing wa damuwa, za ta causing wa auren damuwa ko matsala. Ko kuma shi business, wani business zai sa a gaba. Yana magana indicating sabon abu da zai zo rayuwanka, in ma aure, in ma business, in ma ci gaba, in ma dai wani abun da shi kuma zai taɓa rayuwar aurenka. Ko kuma aiki ne za ka yi ka wata ƙasa daban da zai iya causing matsala a aurenka, ko kuma wata ka gani zaka auro ta, za ta iya causing ma matsala a aurenka. So duk ire-iren wayannan abubuwan shi wannan yake magana. So sai a kiyaye, a kiyaye, a kiyaye, Allah ya samu dace. Sai gaba, idan ka ga guda biyu very thick kamar wannan, shi ma yana maganan aure ne. In mace ne za ta yi aure a wani gidan, ta fito ta ƙara aure a wani gidan. Amma idan ɗa namiji ne fa, shi ma yana maganan aure biyu, ma'ana zai mata biyu, maybe ya sa su waje daban-daban, daga baya haɗa su, ko kuma dai ya haɗa su. Yana dai magana in short aure fiye da mace ɗaya, aure fiye da mace ɗaya gaskiya yake magana. So sai wanda kuma nashi bai taɓa Ya to bai taba wannan, bai taba heart line ba, shi ma yana magana cewa akwai sadness a zamantakewan, akwai matsalolika a zamantakewan auren, akwai damuwa. Amma wanda nashi is very thick, guda ɗaya is very thick, wanda yana magana daɗin aure ne, farin ciki a aure. Wanda nashi is light, shi ma yana magana daɗin aure ne. Wanda nashi is light up, ma'ana ya ɗan haura ya kalli sama, shi ma yana maganan daɗin aure ne. Amma da nashi kuma akwai zanika da yawa a gurin, ba zanen yara ba, kusan zanen yara su ƙananu ne a wajen. To shi ma wannan zane ya ɗan rarratsa tsakani, ya ɗan rarratsa tsakani, shi ma yana maganan matsala zamantakewa auren nan. Kuma matsalan zai fi zuwa irin su daga bad health na partner ɗinka, zai zama mara lafiya ko ya kamu da ciwo, ko kuma a soyayyar ce kawai ta zama irin sai a hankali, ko kuma rashin nuna wa juna kulawa. Ire-ire wayannan abubuwan su suke kawo matsala auren har a zo a rabu. To sai kuma wanda nashi is break, ya rabe fa zanen auren, shi ma ka gan shi haka a rabe, yana magana gaskiya rabuwan aure. So kamar da nace, bidiyon nan bare dinga yawa ba, bare dinga tsayi ba. A nan zan tsaya karatun nawa, sai in Allah ya kai mu next video insha Allah. So duka duka karatun namu kenan. Idan yau ka fara zuwa, ka yi subscribing, ka danna alamar ƙararrawa. Kuma a TikTok ka ga bidiyon, je ka subscribe YouTube channel, so mun na YouTube din ya fi ilmantarwa akan na TikTok din. Idan kuma baka bi na TikTok, za ka iya searching Calypso Family Studio a TikTok, za ka gani ina hawa live kusan kullum. Idan kuma baka da TikTok, to ai kenan, za ka iya samu na a Instagram mai suna Umar S Calypso, a Facebook ma Umar S Calypso suna na kenan da nake amfani da su a nan guraren. Ga kuma namban waya nan, kana buƙata a duba ma bayani akan rayuwanka, abin da ya danganci rayuwanka, arziki, aure, zamantakewa, alaƙa da halaye, za ka iya samu na kai tsaye ko kira ko ta WhatsApp. Amma WhatsApp ɗin zai fi daɗi ka bani da ba sa Najeriya. Mutum kuma ya sani akwai abin da ake biya, ɗan payment da ake na service akan bayanin karatun tafin hannu. Kar ka kira ni ga zo ka turo mota hannu ka ce duba mun wannan. So na gode, wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tuntuni ga abin da zan yi.